Alhamdulillahi, wannan saƙo ne zuwa ga al'umma waɗanda suka yi min tambaya, musamman aƙalla zai kai mutum 10 wanda suka aiko min da tambaya akan wani hadisi da ake taƙaddama a kansa tsakanin shi Malam Auwal Sharif Zaria da kuma shi Malam Anas Idris Kano. Hadisin shine la'anallahu alwasilata wal mustawsila, wanda wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi, sannan Imam Muslim ya fitar da shi. Shine hadisi na 5937 a cikin Bukhari, shine hadisi na 2124 a cikin Muslim. Wannan hadisi la'anallahu alwasilata wal mustawsila wal washimata wal mustawshima hadisi ne wanda Ibn Mas'udin ya rawaito shi. To Malam Auwal Sharif Zaria ya zo ya karanta wannan hadisi, ya ce abin da ake nufi kawali ne da kawaliya, wanda Malam Anas ya zo ya ce tabbas wannan hadisi babu shi a duniya a ce ma'anan la'ana lawal wasilatu wal mustawsila, babu wani riwaya ko da daga Ahlul Baiti, wanda shi Malam Awwal Sharif Zaria ya ce wannan riwaya ce ta Ahlul Baiti. To yanzu za mu bambance muku tsakanin Malam Anas da Malam ainihin Awwal Sharif, wake da gaskiya akan wannan hadisi. Magana ta gaskiya, babu wata riwaya ko da daga wurin Ahlul Baiti, ko da riwaya ce ta Ja'fariya ko ta daga wurin riwaya ne na Ahlul Baiti, wanda Ahlul Baiti suka ce abin da ake nufi da wannan hadisin kawali da kawaliya, babu ita. Malam Awwal Sharif, muna so a matsayinka na almajiri, Zaria gari ne na ilimi, ya kamata kamun kai magana ka rinka yin bincike, ko kuma a ilimin da Allah ya baka ka koma gaban malamai ka zauna ka ƙara yin karatu da dukkan girmamawa. Bai kamata fatawa ko abubuwa na ilimi ka rinka sako su kai tsaye ba tare da bincike ba. Wannan bai inganta ba. Wallahi babu wata ruwaya ta Ahlul Baiti duk duniya. Maganan gaskiya, Malam Anas shike da gaskiya. Malam Anas ba wahabi ne, dan izala ne. Kai kuma Malam Awwal Sharif Batijjani ne, ba shi'e, kana tsakani ne kai, wani zubin dan Tijjaniya, wani zubin dan Shi'a, tsakani kake. To amma ka fi kusa da mu da Malam Anas a ɓangaren soyayya na Ahlul Baiti, amma kuma in gaskiya ta zo ta ɓangaren bawahabiya za mu faɗa, saboda mu akan gaskiya muke, akan aikin muke. Domin aka ce maganan Annabi ba a mata wasa. Annabi ya ce la'anallahu alwasila, Allah ya tsine mai ƙarin gashi. Kaga alwasila, kaga fa'ila kenan, mai ƙarin gashin, ma'ana wacce take aikin ƙarawan, fa'ila kenan. Wal mustawsila, da kuma wacce ake ƙara ma. Wal washima, da mai yin zanen, mai yin zane. Wal mustawshima, da wacce ake wa zanen, maf'ulin bihi kenan. Wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi da Muslim. An fahimta ko? To yanzu menene ma'anan shi a wurin malaman Ahlus sunna? Ma'anan wannan hadisi a wurin malaman Ahlus sunna, alwasilatu allati tasilu sha'araha bi sha'arin akar. Abinda ake nufi a wurin malaman Ahlus sunna shine wacce take ƙara gashinta da wani gashi insanin na mutum aw gairihi, ko gashin doki ko gashin wata dabba. To duk mai ƙarin gashi tsinanniya ce, inji manzon Allah. Wannan hadisi ingantacce ne. Al'umma suna ta yi, amma dai ƴaƴan musulmai suna ta yi, amma dai abu ne wanda yake ya saba ma addini. An fahimta ko? An fahimta ko? Walwashima, da wacce take yin zane. Wal mustawshima, da wacce ake wa zanen. To menene ma'anan waɗannan a wurin malamai na Ahlus sunna? Al mustawsila allati tatlubu an yusala sha'araha, ita ce wacce take neman a ƙara mata gashinta, ita ce maf'ulun bihi kenan, mu gane. Alwasilan ba ita ce wacce ake ƙarawa ba, ita ce wacce ake wacce mai ƙarawa, mai aikin. Almustawsila ita ce wacce ta nema a ƙara mata. To dukkan su Annabi ya ce tsinannu ne. Duk da a wurin ruwaya na Shi'a ma'anarsu ɗaya da wurin Ahlus sunna, yadda Ahlus sunna suka rawaito haka Shi'a suka rawaito, wurin bambancin fassara ne kawai aka samu matsala, amma babu ma'anar cewa ana nufin ainihin kawali da kawaliya. Wallahi babu shi a duk duniya, babu kuma littafin Shi'a wallahi da Malam Awwal Sharif Zaria zaka kawo duk duniya, wallahi babu. Malam Anas ya fi ka gaskiya. Wannan fassara taka da dukkan girmamawa a cikin aljihunka ka ɗauko ta. Babu wani littafi a duk duniya na Shi'a da aka samu irin wannan fassarar. Kawai abin da Shi'a ta fassara shine ita ba ta yi amfani da tsinuwa ba.
Ta yi amfani da haramtawa. Ma'anar la'anallahu alwasila, Allah ya haramta, Allah ya haramta haramun, Allah ya haramta wa mai ƙarin gashi da wacce ake ƙarawa. Su Ahlus Sunna tsinuwa, su Shi'a haramtawa. A wurin fassara ne ko aka bambanta, amma a wurin ma'anan hadisi da rawayan hadisi ɗaya ne da Ahlus Sunna da Shi'a. Dukkansu in Shi'a sun yadda cewa ƙarin gashi haramun ne a addinin Musulunci, ko da tsinuwa bai tabbata ba, amma dai haramun ne. An fahimta ko? Kuma insha Allahu rabbi za mu tabbatar ma shi Malam Sharif wannan magana a cikin littattafai na ainihin malaman Shi'a. Bari mu fara da ainihin riwayat wanda aka samu daga wurin Shi'a, annayu inda Shi'a al-Imamiyya, ƙarin gashi haramun ne a wurin Shi'a Imamiyya. Ga riwaya, ga wata riwaya wanda aka samo ta anil Imam Ja'far Sadiq, daga Imam Ja'far Sadiq. Imam Ja'far Sadiq shine malamin Abu Hanifa, ita ce mazhabar Hanabila kenan. Abu Hanifa shi kuma malami ne na Imam Malik. Imam Malik malami ne na ainihin Imam Shafi'i. Imam Shafi'i malami ne na Ahmad bin Hanbali. An fahimta ko? Ko abin da ya kama da haka. To Ja'fariya, a mazhaba ta Ja'fariya, shi ma wannan hadisi ya inganta da haramci. Allah ya haramta wa mace ta ƙara gashi, kuma Allah ya haramta wa mace mai ƙarin gashi ta a ƙara, da mai ƙara wanda wacce ake ƙarawa haramun ne. Da wannan ainihin a wani tawilin fassarar ma tsinuwa ce ga mai ƙarin gashi ga wacce ake ƙarawa. Ja'a fi kutubi, ja'a ya zo a cikin littafin Shi'a, musamman a cikin Usulul Kafi na Kulaini. In ka duba Kitabu Zina, an Abi Abdullahi Ja'far Sadiq annahu naha anil wasila. Annahu lalle shi naha anil wasila, Imamu Ja'far Sadiq ya hana ƙarin gashi ga mai ƙarin gashi, wal mustawsila, ga wacce ake ƙarawa, wa anil washima, ga mai yin zane, wal mustawshima, ga wacce ake wa zanen. Wannan ka duba cikin Usulul Kafi zaka samu da wannan ma'anan. Ya zo da ma'anan nahayu, hanawa, badalan min ma'anan tsinuwa. An fahimta ko? To saboda haka a wurin ma'anan inkarin hadisi da rashin tabbacin hadisin, ba yana magana akan abin da ya shafi luwaɗi ba ne, yana magana ne akan hanawa ko kuma tsinuwa, kamar yadda Ahlus Sunna suka rawaito. Na biyu, ka duba cikin Wasailu Shi'a lil Hurril Amili, zaka ga in ka duba babu ma yuhramu min zina, shi ma in ka duba zaka gani. An gane ko? Na al-Hurril Amili in ka duba. Sannan cikin Biharul Anwar na Majlisi za ka ga shi ma ya ɗauko nafsul alfazin nabawiyya taqriban wa nafsul hukmi, shi ma ya ɗauko, in ka duba za ka gani. Sannan ga maganganun wasu daga cikin malaman fiqhu na Shi'a. Akwai As-Sayyid Al-Khu'i, duk wanda yake da ilimi ido a ido a cikin Shi'a ya san waye Khu'i. Ka duba cikin Minhajus Salihina za ka ga yake cewa yuhramu waslu shi'ri, an haramta ƙarin gashi, iza kana fihi tadlis, in akwai tadlisi a ciki, au kana bi shi'irin adami, kai ko da ma za a ƙara ne da gashin wani ɗan adam, haramun ne a wurin Shi'a, haramun ne. Sai in ka duba cikin fatawa na As-Sayyid Assi Satani, zaka gani shi ma ya zo a cikin fatawarsa ya ce la yajuzu waslu shi'ri, bi halatta ba ƙarin gashi, bi shi'irin insani, bi sha'ari, afwan, na ba saba da waƙa da to shi'iri, sha'ari zan ce, afwan, la yajuzu waslu sha'ari, bi halatta ba ƙarin gashi, bi sha'arin insani, da gashin mutum akar a ƙara, haramun ne. An fahimta ko? Sannan Al'allamatul Hulli shi ma ya kawo a cikin Tazkiratul Fuqaha, shi ma ce yuhramul waslu, an haramta ƙarin gashi, wal washmu, da ainihin yin billi, li'anna fihi ma tagayyiran lil khalqati ko lil kilqati, Ko lil khalqi, domin a cikin su akwai canza halittan Allah.
Akwai canza menene? Halittan Allah. To saboda haka lallai Malam Awwal Sharif Zaria, magana ta gaskiya, wannan ruwaya da wannan fassara da kayo daga aljihunka ne. Ƙarin gashi a wurin 'yan ɗariƙa, ƙarin gashi a wurin 'yan izala, ƙarin gashi a wurin 'yan shi'a da haramun ne. Babu wata ma'ana da zaka bata wacce ba wannan ba, domin ga malaman shi'a mun karanta. In ka ƙara duba cikin Bihar al-Anwar, shi kanshi Imam al-Majlisi abin da ya faɗa, al-akbarul warida, labarai, hadisai da aka samu wanda suka gangaro, fi la'anil wasila, a cikin tsinewa mai ƙarin gashi, walwalwashi ma da mai yin bulle, ya ce mustafida, hadisai ne ga sunan masu fa'idantarwa, masu gangarowa, wata dullu ala taharimi shadid, suna nuni ne a bisa haramci mai tsanani, lima fihi min tagayyiril kirqati, saboda ainihin abin da ke ciki na canza halitta, na canza menene? Ainihin a halittan Allah. To saboda haka maganganu suna nan da yawa akan wannan babu, amma magana mafi inganci, Malam Anas ya fi Malam Awwal Sharif Zaria a gaskiya. Muna kira ga Malam Awwal Sharif Zaria a dage a koma makaranta, tun da gashi Allah ya sa Zaria akwai malamai. Ka koma makaranta tun da lokaci bai ƙure maka ba, akwai sauran shekaru a tattare da kai. Har yanzu kai ma matashi, yadda muke matasa kai ma matashi ne, ko ka girme mu. To akwai lokacin ka kana da fahimta da bakin da ƙwaƙwalwar da zaka iya ɗaukan karatu. Amma dai wannan dai kan gaskiya babu ita a cikin ruwayan Ahlul Baiti. In kuma akwai, muna so ka ɗauko mana littafin ka nuna mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.